Miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, wanda cikin ni'imarsa muke ɗarfowa, wanda cikin rahamarsa muke wato ainihin rayuwa, wanda bai gushe ba yana ni'imta mu da ni'imomi da dama waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Wanda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa da za mu yi nufin ƙididdige ni'imomin da ya yi mana ba za mu iya ba. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku yi nufin ƙididdige irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku ba za ku iya ba. Muna aika tsira da aminci zuwa ga fiyayyen halitta manzo dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda Allah ya aiko shi domin ya shiryar da al'umma, wanda aiko shi a cikin al'umma rahama ne ga al'umma, wanda Allah ya aiko shi don ya fitar da mutane daga cikin duhu na jahilci da shirka ya dawo da su cikin haske na addinin musulunci da kuma ilimi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga sahabbansa daɗaɗa gwaraza, musamman kuɗin nan na farko Abubakar da Umar da Uthman da Ali da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Allah ya sa mu cikin su. Dan uwa masu albarka, ina yi wa kaina da kuma ku wasici da mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine mafi girman al'amari a cikin rayuwar ɗan adam. Jin tsoron Allah shine abin da idan mutum ya riƙe komai zai daidaita a cikin al'amuransa na rayuwa. Mai jin tsoron Allah shine kaɗai wanda ake kwaɗaitar masa rahamar Allah. Mai jin tsoron Allah shine kaɗai wanda yake iya daidaituwa akan tsari na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya ba mu tsoronsa. Dan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin al'amarinsa cewa baya son shirka, baya son a haɗa shi da wani gurin bauta ko gurin dogaro ko gurin nema ko gurin roƙo ko wani abu makamancin haka. Saboda haka wannan ya zama shine mafi girman al'amari a rayuwar bawa, shine mutum ya kiyaye tauhidi, kaɗaita Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya nuna mana wannan inda ya wato ainihin faɗa a cikin hadisi cewa yayin da ya aika Mu'adh ɗan Jabal zai je ƙasar Yaman, sai yake cewa da shi ya zama abu na farko da zaka kira su a kai shine su zo su kaɗaita Allah. Abu na farko shine su shaida babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Ubangiji subhanahu wata'ala, sannan kuma ni ma'aikin Allah ne, manzon Allah ne. Wanda yake nuna mana wannan shine farkon al'amari a rayuwar bawa, shine ya tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala da kaɗaituwarsa a cikin al'amuransa, da kaɗaituwarsa a cikin sunayensa da siffofinsa, da kaɗaituwarsa a cikin ayyukansa da yake aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake nuna cewa ƙarshen al'amari dai shine tauhidi. Ya faɗa a cikin hadisi yake cewa duk wanda maganarsa ta ƙarshe a rayuwa kafin ya bar duniya ita ce kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah, kalmar tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kalal janna, zai shiga aljanna. Wanda yake nuna mana ashe tauhidi shine farkon al'amari kamar yadda kuma shine ƙarshen al'amari. Allah madaukakin sarki ya sanya wannan a matsayin sunna ta rayuwa ga dukkan wani wanda yake mai imani. Shi sa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma game da annabawan da ya aiko, wanda wannan shine saƙon annabawa gaba ɗaya, shine a zo a kaɗaita Allah da bauta, a tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shine abin da ake dogaro da shi, shine abin riƙewa, shine abin neman taimako, shine wanda idan ana neman tsari za a nemi tsarinsa. Allah ya ce ba mu aiko wani annabi ko manzo ba gabaninka face mun yi wahayi a gare su cewa babu wani abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Allah madaukakin sarki ya ce to shi kadai za a bautawa. Wannan shine saƙon Allah ga annabawan duniya baki ɗaya kaf ɗinsu, haka kuma wannan shine saƙon Allah ga mutanen duniya baki ɗaya. To menene tauhidi? Idan muna so mu fito da ma'anar tauhidi kamar yadda malamai suke faɗa, ana so a wato taƙaita ma'anar, shine sukan kasa shi gida biyu. Su ce tauhidi zai iya yiwuwa ya zama ko ya zama tauhidi ne wanda ake so a san shi a aikace, ko kuma ya zama wanda ake so mutum ya sani ya bari a cikin zuciyarsa, a cikin kwakwalwarsa. Wannan shine tauhidi kamar yadda malamai suka kasa. Abin da ya shafi tauhidi na sani shine malamai suke cewa shine tauhidin rububiyya da tauhidin al'asma'u was sifat. Mutum ya tabbatar da wato ainihin af'al, ayyuka na Ubangiji subhanahu wata'ala, da Kuma wato sunayensa da siffofinsa. Tauhidin rububiyya dai shine wato kaɗaita Allah da nuna Allah tabbas Allah shine wanda ya halitta, Allah shine wanda ya halitta subhanahu wata'ala. Saboda haka a tabbatar da cewa mulki na hannunsa, azurtawa na hannunsa, sa talauci na hannunsa, jujjuya al'amura na hannunsa da dukkan wani abin da ba wannan ba. A tabbatar da duk wani aiki in dai zai faru a wannan duniyar, to mu sani cewa Allah ne ke da ikon aikata wannan abin, Allah ke da ikon sawa wannan abin ya faru, Allah ke da ikon ba da dama wannan abin ya faru. Allah baya hutawa, saboda haka kullum yana cikin aiki. Shi yasa Allah ya ce yas'alu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'n. Kullum yana cikin al'amari Ubangiji subhanahu wataala. Babu lokacin hutu. Dan adam ko idan yayi aiki ya gaji zai huta. Na'ura da muke amfani da ita idan ta yi aiki ta gaji za ta ba wa kanta hutu. Shi kuma Ubangiji kullum yana cikin al'amarinsa, kullum kuma yana faruwa a ƙarƙashin ikonsa da mulkinsa. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani cewa tabbatar da wannan tauhidin abu ne wanda yake a gefenmu muna gani ko ta ina, ba zai kirgu ba. Abu ne wanda da za mu zauna mu ce bari mu ƙirga menene tauhidin rububiyya yake da shi da za mu iya gani a kusa da mu, ba za mu iya ƙididdige shi ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ma ya zama da kawai mutum ya sallama al'amari zuwa ga Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa fil ardi ayat. Idan muka duba bayan ƙasa za mu ga ayoyi da yawa ga su nan a watse wanda yake tabbatar da samuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce lil muqinin, amma fa ga waɗanda suka tsaya suka yi tsam, suka wato nutsu, suka tabbatar da cewa eh, akwai wannan abin da yake faruwa. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani suna nuna mana ire-iren waɗannan abubuwa. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kaga wannan in ka kalli wannan ayar, Allah ya ce wato a cikin halittun sammai da ƙasai da yadda Allah yake jujjuyawa tsakanin dare da rana akwai ayoyi, amma ga masu hankali. Allah kamar an tambayi Allah, to su waye masu hankali? Allah ya ce su ne waɗanda suke wato suke tadabburin ayoyin Allah, suke tintintini a kansa, suna kullun suna cikin ambatan Allah safiya da maraice, a zaune ko a kwance ko a tafe, kullun suna cikin tunanin Allah da ambatan Allah. Haka kuma suna nan suna tadabburin halittun da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Mu kalli sama mana da Allah ya halitta, wanda tun da aka yi wannan saman, tun da aka yi mutum yake buɗe ido ya yi wayo ya zo ya gani har ya tsufa ya mutu, bai taɓa samun wani lokacin da aka ce ga wani guri a sama ya samu matsala bari a zo a gyara ba, ga wani guri ya huje, ga wani guri ya buɗe, ga wani guri ya tsage, babu wannan a cikin halittun Allah gaba ɗaya. Shi sa Allah shine wanda ya tabbatar da halittar saman nan ba tare da wani abu ya tallabe ta ba. Wannan rufin da muke ƙarƙashinsa, da a ce za a tashi wannan ginin da muke wato ainihin gani, da wannan rufin zai faɗo. Amma kuma sama ya tsaya da ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wani abu ya tallabe ta ba. Ba ma tunanin akwai aya a cikin wannan. Allah ya ce hal tara min futur, kun taba ganin wani gurin da ya huje a sama? Thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Babu wani gurin da mutum zai ga alamar gyara. Allah ya gaya mana a cikin suratul Furqan, tabarakallazi anzala minas tabarakallazi. Allah madaukakin sarki yana magana a cikin suratul Furqan, ya ce shine wato godiya ta albarkatunsa ta yawaita, Ubangiji wanda ya saukar da sama ko wanda ya sanya a cikin sama burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Shine wanda ya sanya wato ainihin taurari a sama, ya sanya dukkan wani abin da muke gani a sama, wanda ya ƙawata saman, ya sanya sama take da haske, kowa yake gani, yake amfanuwa da haskensa, wanda da wayarka ka kunna haskenta, idan ka toshe hasken ba za ka gani ba. Idan dare yayi ka shiga wani gurin mai duhu ka haska, iya inda ka haska kake iya gani, amma inda yake bayan ka baka ganin sa. Shi ko wannan haske na Ubangiji, duk yadda zaka rufe baka isa ka toshe hasken Allah ya shigo inda kake ba. Kaga wannan ni'ima ce babba. Allah ya ce mun yi wannan ne liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ga wanda yake so ya yi tunani, ga wanda yake so ya gode wa ni'imar Allah. Saboda haka mu sani ni'imomin Allah a kewaye take da mu. Wannan yana ƙarƙashin abin da za mu duba a cikin tauhidin rububiyya. Allah ya ce wa fi anfusikum, hatta a cikin jikin kuma akwai ayoyin Allah.
Ka kalli tsarin halittar jikinka, wanda Allah shine wanda yake khalaqal insana fi ahsani taqwim, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ya tsara halittarka ta yanda wannan halittar shine mafi kyawun halitta. Duk wanda zai ci gyara a cikin halittu bai sai ya ci gyaran Allah ba. Da za ka kalli tsarin jikinka da Allah subhanahu wata'ala ya ma, ka kalla ka gani faratanka, ka yanke yau sati mai zuwa ya fito. Wanda da za ka sa abu ka yanke ƙarshen farcen, ka buɗe hannun naka ba ka gani inda faratan suka taru, ta yanda in ka yanke wani yake sake fitowa. Ka kalli gashinka, yau ka yi aski, sati mai zuwa ya fito, wanda da za a tashi ƙoƙon kan naka ba inda za a ga gashi a cuccura a gurin, wanda idan ka yanke wani, wani zai fito. Wa fi anfusikum. Mu duba mu ga yadda Allah ya tsara halittar mu, fatar da ya sa a cikin hannu daban, wanda ya sa mana a jikinmu daban. Mace za ta iya ɗaukan abu ta sauke daga wuta ba tare da zafin ya mata illa ba, amma da za ka sa wannan abin da ta iya saukewa da hannunta a jikin wannan fatar da ta ƙone. Mutum zai iya siyan abin hawa, bayan wani lokaci zai canza mata ƙafafuwa, zai canza tayoyi, amma ni da kai mu duba ƙafar mutum muna yara har yau ita muke takawa, ba lokacin da aka ce akwai buƙatar a canza mana ƙafa wannan ta lalace. Ayar Allah, wa fi anfusikum, Allah ya ce afala tubsirun, ba kwa gani ne? Ba kwa gani ne? Saboda haka mu sani cewa idan muka yi nufin cewa za mu ta kawo irin ni'imomin da Allah ya mana, ba za mu iya ƙididdige su ba. Shi yasa kawai mu sallama wa Allah al'amuransa. Wannan abin da ya shafi wato ainihin tauhidin rububiyya kenan. Mu sani cewa dukkan wanda yake ya fi kowa a cikin mutane sanin Allah, iya saninka da Allah, to iya girmamawar da za ka yi wa Allah da kuma iya bautar da za ka tsaya ka kaɗaita Allah da shi. Wannan shi ne tsari da kuma ƙa'ida. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah, shi sa ya fi kowa girmama Allah. Ya fi kowa sanin Allah, shi sa ya fi kowa tsoron Allah. Ya fi kowa sanin Allah, shi sa ya fi kowa bautawa Allah. To mu ma mu koyi wannan ɗabi'u nasa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Malamai suna faɗa suna cewa ɗaya ɓangaren na tauhidi wanda yake ilimi ne wanda mutum zai gani a aikace shine tauhidi na al'asma wa sifat, sunayen Allah da siffofin Allah. Allah ya ɗauki sunaye ya jingina wa kansa, to kai ma ka jingina masa. Yayin da Allah ya kore, kai ma ka kore. Ba a tabbatar da abin da Allah bai jingina wa kansa ko manzon Allah ya jingina masa ba, kamar yadda kuma ba a kore abin da Allah ya jingina wa kansa. Na daga cikin wani daga cikin wato sashin mutane da suke kirkirar bid'a, Allah ya jingina wa kansa siffa sai su ce a'a, Allah sami' ne, basir ne, mai ji ne, mai gani ne. Amma wani sai ya zo ya ce a'a, me yasa za a ce Allah kaza? Allah yana da hannu ya tabbatar wa kansa. Ya ce me yasa za a ce Allah yana da hannu? Bayan Allah ya dinga kawo ayoyi a cikin Alkur'ani da take tabbatar da wannan. To amma me ake so? Allah yana da hannu, eh, ya hannun yake ban sani ba. Wannan shine ka'idar. Allah yana da ido, eh, ya yake ban sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi cewa Allah ya halicci ɗan adam ne a irin surarsa. Saboda haka Allah ya kira kansa da siffa ta kaza, kai ma ka tabbatar. Abinda aka buƙaci wato bayani da zai jawo fitina, wallahu a'lam. Wannan shine zai kuɓutar da addinin mutum da kuma aqidarsa. Allah madaukakin sarki yana cewa laysa kamithlihi shay. Ba a iya kwatanta Allah da komai. Shi sa kamar yadda muka faɗa da muka ce Allah yana da hannu, ba yana nufin irin hannuna da naka ba ne. A to misali da zai fito ma da wannan fili, kana da hannu, ka sa agogo shi ma yana da hannu. Amma ka tabbatar hannunka daban, hannun agogonka daban. To wannan bai isa ya fayyace ma tunda Allah ya ce yana da hannu amma hannunsa daban da irin hannunka ba. Kaga kenan me ka tabbatar wa da Allah abin da ya tabbatar wa kansa, ka kore masa abin da ya kore wa kansa. Malamai suna faɗa suna cewa shi wannan tauhidin shine ran imani gaba ɗaya, tabbatar da sunayen Allah da kuma siffofinsa, inda sunayen nan da aka kawo mana guda 101 dukkansu in ka kalla ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya filla filla, za ka ga wannan abin da sunan yake da nufinsa, ma'anar sunan yana tattare da mu, yana zagaye da mu. Ɗan uwa masu albarka, tambayar yanzu ita ce, shin yanzu mun san Allah? In mun san Allah, muna wato ainihin kawo shi a zuciyoyinmu, muna tuna shi a zuciyoyinmu fiye da Muke ambatansa a baki. Kana so mutum ya ma abu sai ka ce dan Allah. To akwai Allahn kai a zuciyarka? Shi ne tambayar da kowannen mu ya kamata ya wa kansa. Amsa kai zaka ba wa kanka. In ka san ka yi rauni a wannan babin, dawo kai wa imanin ka caji. Ya zama cewa yadda kake jin Allah a ranka ya fi yadda kake faɗansa a bakinka. Dan da yawa yau da'awar san Allah ta taƙaita ne a fatar baki, amma a aikace babu. Tunda Allah ya cika Qur'ani da ayoyi na abin da ya hana, Allah ya gama koro abubuwa ya ce tilka hududullah. Amma kai kuma da an kalle ka, awwalu ma yajibu a gurinka shine ka ƙetare wannan dokar ta Allah. Kaga kenan sanin Allah ya zama a fatar baki, babu a cikin zuciyoyinmu, babu kuma a aikace. Allah wanda shi ke da wato ainihin al'amura gaba ɗaya a hannunsa, dukkan wani al'amari da ya faru ko zai faru ko wanda ya faru can baya da wanda ma ba zai faru ba, komai yana hannun Allah. Shi ne wanda yake ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakunu kaifa yakunu. Shi ne wanda ya san abin da ya kasance da abin da ba zai kasance ba da abin da zai yiwu inda ba zai yiwu ba din, inda zai yiwu Allah ma ya sani. A ƙa'ida, a tsari, an ga abu ba zai yiwu ba, to amma nan gaba can sai abin ya yiwu. To tun gabanin wannan lokacin ma Allah ya san ba zai yiwu ba. In kuma zai yiwu, Allah ya san zai yiwu. To wannan shine tsari da kuma ƙa'ida, kuma wannan shine abin da ya kamata mu tabbatar game da abin da ya shafi Ubangiji. Kissa ta zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za su hijira shi da Abubakar Siddiq, sun shiga cikin wani kogo. Sai ya zamana ana ta neman su, kafirai suna neman su ruwa a jallo, wanda a wancan lokacin aka ce an ba da raƙuma guda 100 ga wanda ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wasu guda 100 ga wanda ya kawo Abubakar a raye ko a mace. Saboda haka kowa ya bazama yana neman su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu mafaka a cikin wani kogo. Sai kuma neman ya zo har kan wannan kogon da suke ciki. Sai Abubakar ya lura da motsinsu, sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, da ɗayansu ba zai kalli ƙasa da nufin zai kalli wani abu a kafansa, wallahi da ya gama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yaƙini ga Ubangiji subhanahu wataala da kyautata zato, sai ya ce, ya Abubakar, menene sha'aninka ga mutane biyun da Allah ne na ukunsu? Menene damuwa mutum biyun da Allah shine na ukunsu? Ai Allah ya kaito mana a cikin suratul Tauba lokacin da Abubakar yake cikin tsoro da firgici, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kwantar da hankalinka, ka daina damuwa, ka daina tunanin cewa wani abu zai faru. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kar ka ji komai, Allah yana tare da mu. To nan kuwa Allah ya zo ya tabbatar da al'amarinsa, shikenan Allah ya zo ya kuɓutar da su. Kaga wannan mai tsantsar dogaro da Allah da kuma yaƙini, ba kuma abin da ke sa wannan sai yadda da Allah. Yadda da kai da Allah shine zai tabbatar da in abu ya faru zaka mika wa Allah al'amura. Ba ka musu ko jayayya. Idan aka ce Allah, kai ka san abin da ba zai yiwu ba ma zai iya yiwuwa. Kissa ta biyu, Allah ya cika mana Alƙur'ani da kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah yake faɗa lokacin da Fir'auna ya biyo shi da mutanensa suna ta gudu, sai gashi sun zo inda madakata take. Mutanen suka ce, tab, yanzu ga kogi a gabanmu ya mana iyaka, ga kuma Fir'auna a bayanmu ya taho da rundunarsa, ya kenan? To saboda girman da yake gani na Allah subhanahu wata'ala da tsabar kyautata zaton da yake da shi ga Allah, sai ya ce su shiru. Dan cewa suka dinga yi, inna la mudrakun, ai mu kawai an riga an cin mana, shikenan tamu ta zo ta ƙare. To amma saboda yaƙini, qala kalla, ya ce ku shiru da baki, inna ma'iya rabbi sayahdi, tare da ni akwai Ubangiji kuma zai shirye da ni. Wallahi alazim suna gani haka Allah ya wa Annabi Musa wahayi, aka ce ka ɗauki sandarka ka daki wannan tekun da shi. Allah ya ce da ya daki wannan tekun, fanfalaka fa kana kullu firqin ka azim. Nan take sai aka ga ya dare. Malamai suka ce sai da suka wuce ko danshin ruwa bai taɓa kafarsu ba. Shi kuma Fir'auna da yake ya tattaru cikin al'amuransa na girman kai da sabawa Allah, yana shigowa Allah ya halakar da shi ya gama da labarinsa. A ƙarshe kuma Allah ya tabbatar da su, su ne masu nasara, Allah ya kawar musu da wannan bala'i. Saboda haka ‘yan uwa mu sani cewa Dukkan wannan da muka kawo, mun kawo shi ne akan mu ma mai duba zuwa ga halin da muke ciki a yau. Babu wani abin da ya fi ƙarfin Allah. Duk yadda abu ya cije, mu sani cewa Allah yana da makullin wannan abu. Babu wani abin da idan ya zo ya faru na al'amari mutum zai ga cewa yanzu ina mafita, wane ya gaza, wane ya gaza, wane ya gaza. To ai dama ku kuka yi shirme tun farko da kuka riƙe wani. Dama wanan ba zai iya ba. Allah ne kaɗai zai iya, sai kuka manta shi a gefe. Shi kuma nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah sai Allah ya gyale ku. To amma me mafita? Duk lokacin da bawa ya gane kuskurensa ya dawo zuwa ga Allah, Allah sai ya kawo masa mafita. A to ga labarin Annabi Yunus dan Matta, wanda yake tun kan Allah ya masa umarni sai ya fita ya bar gari saboda ya wa'azi ba a ji ba. Yana tsammanin ba abin da zai faru. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi. Yana tunanin ai ba komai. Allah ya ce fanada fi zulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya tabbatar da al'amuransa, sai ya kama shi, sai gashi a cikin kifi. To amma me kun ga can laifi yayi. To saboda ya kyautata wa Allah zato, sai kuma ya dawo ya kira Allah. Shi kuma Allah ya ce tun da ya kira mu shikenan mu kuma muka kore masa wannan damuwar da yake ciki. Saboda haka duk inda al'amari ya cije, ya yi tauri, ya riƙe, mu koma mu kira Allah. Da mun kira Allah, Allah zai kawo mana mafita. A ƙarshe ina jan hankalinmu, kamar yadda yake muna faɗa, za mu ga cewa a yau tare da wannan tashin tashinan da ake fama da shi, mutum zai iya buga mota ya tafi can inda ake fama da wannan matsalar, ya yi addu'o'insa, ya kama hanya ya tafi ya je ya dawo lafiya. Kun ga kenan wanda yake nuna mana ba yadda za a yi a ce ba za a fita a nema ba. To tun da muna da himmar mu fita mu nema, to dan Allah mu dawo mu himma mu zo mu roƙi Allah. Yadda dukkan abin da yake faruwa mutum zai buga kafa ya tafi wannan garin, ko ya tafi gaba da can, ko ya ratsa ta wannan hanyar, to kowa ya zo ya sallama a dawo, yara na yi, manya na yi, mata na yi, kowa a kasuwa a yi, a masallatai a yi, a makarantu na islamiyya a yi, a na boko a yi, a majalisunmu mu yi, mu taru, mu ɗaga hannu, mu kai kukanmu zuwa ga Allah, mu roƙi Allah, mu zubar da hawayenmu. Wallahi azim na tabbatar sati guda ya yi yawa wannan al'amarin da ake fama da shi Allah sai ya kawo mana mafita. To amma mun mai da himmar mu kullum shi ne mu fita mu je mu nema. Inda wani abu zai faru a hana mu fita sai mu ji ba mu ji daɗi ba. To amma kuma muna ana kashe ƴan uwanmu a wani gari ba ma jin komai, sai dai kawai mu gyaɗa kai. Tun idan aka yi kisan mutum zai zauna ya zubar da hawaye, yanzu in aka yi kisan sai dai ka ji mutum ya ce a ina ne. In aka yi kisan sai dai mutum ka ji ya ce su nawa ne. Ya subhanallah. Saboda haka mu dawo mu tausaya wa kanmu sai Allah ya tausaya mana. Allah Ubangiji ya sa mu dace duniya da lahira. Allah Ubangiji ya tausaya mana ya kawo mana agaji. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur